Ita a matsayin wahayi aka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi, haka yake a cikin isbatul wasiya gashi. To me kawo ake ta zagi? Dan naji wannan dan kwangila cewa duk abin da ya kawo lalacewar musulunci shine hana rubuta wasiyan nan. Yasa yanzu addinin duk ya zama sharbatu. Manzo Allah ya ce ku bari ya rubuta muku, ku bari ya rubuta abin da za ku tsira. To sun ki, ba su bari ya rubuta ba. Gashi yanzu an zo addini yana ta zama shirme, a kafirai suna ta mana dariya. Wai shi ƙoƙarin da yake yi, wai Kiristoci da Yahudu wai suna ta tallan wai kurakuran da yake cikin littattafan Sahih Bukhari da Muslim wanda suka saba da hankali, suka saba da ilimi, shine yake ƙoƙari ya a sassoke wayannan hadisan don musulunci ya samu mutunci. Ƙwarai abin da ya faɗa kenan, ina da audience abin da ya faɗa kenan. Audiyon ma wani ne ya turo mu lokacin da aka yi wani maulidi, ya ce ga usulubin Abdul Jabbar kaji, ya turo mu. Duka waɗannan hadisai suna cikin Sahih Bukhari da Muslim. Musulunci ya ci Middle East, ya ci ƙasashen Larabawa, ya zo ya ci Afirka. Yanzu musulunci ya je ya ci America, kusan ya ci America, yana ta cin America. Duk waɗannan hadisai suna nan, bai sa Amerikawa sun yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana a kansu. Akwai wani hadisi yana cewa wani kogi zai yaye, sai wani zinare ya bayyana. Zinaren nan idan ya bayyana sai a yi ta kokuwa, ana ta faɗa a kansa, a yi ta kashe-kashe, har yanzu bai bayyana ba. In ji shi fa, jahili. Ruwan fetur ne zinaren, za ka gan shi jaje-jaje yadda ruwan zinare haka yake. Kuma su ma Laraba yanzu abin da suke kiransa kenan shine zinaren zamani, ruwan fetur. Kuma ya bayyana akan san ake ta kashe-kashe a Iraki da sauransu. Ni ban ce, ni ban, ni abin da na sani ba za ka hana ni faɗa ba, zan faɗa. In ka ga ba daidai ba ne, ka ce min hadisin bai inganta ba ko ya inganta. In kuma bai, in ya inganta ni ne ban gane ba, a ganar da ni. To an ganar da kai. Ruwan fetur ne ake nufi da zinarin. Wani hadisi wai wannan kaga kafiran nan su ba su gani ba, suna ta muku dariya. Wani hadisi wai dutse zai zo yana kiran da bishiya suna kiran mumini, sai a ce zo ka kashe ba Yahude, zo ka kashe ba Yahude. Har yanzu dutsen bai yi magana ba. Har yanzu dutsen ce dutse zai yi magana. Ga dutsen nan jahili.
Allahu Akbar.
Yana magana, ko a jefe ka da shi goshinka ba zai fashe ba. An fahimtar da kai. Ko wannan dutsen baya magana. Me sunan batir ɗin da take cikinsa? Hajara. Tuntuni an gane wannan, kafiran ma sun gane. Kai ne baka gane ba. Wuta za ta kora mutane makwancinsu. Shi ma wuta ta zo ta kora mutane. Fetur ne. Yanzu mota wuta ne ta koro ni nan a cikinta, ta koro ni. Da ita za mu kwana, da ita za mu tashi. Wa idza dallat al-uqulu ala ilmin ma za ta qulu an-nusaha. Wa laysa yasihu fil adhani shay'un idza hataja an-naharu ila dalil. To daga cikin tanakudin su sun ce wasiya Jibrilu ne ya sauko da ita, ga nassin daga cikin wannan littafin. Falamma qaruba amruhu sallallahu alaihi wasallam, lokacin amarin manzon Allah na cikawa ya kusa, anzalallahu jalla wa ala ilaihi minas sama'i kitaban, sai Allah ya saukar masa daga sama da wani littafi musajjala a rubuce, nazala bihi Jibril mala'ika tare da amintattun mala'iku. Faqala Jibril, sai Jibril ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, murman indaka bil khuruj, duk wanda suke zaune a nan gurin ka duk ka ce su fita min majalis.
Shida na alaihi, ya shaida mana ya yarda ya karɓa. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man kana inda, sai manzo Allah ya umarci duk wanda suke gurin sa fil baiti, a cikin daki, bil khuruji, duk su fita. Ala amiral mu'minina alaihi salam wa Fatimata wal Hasana wal Husayn, banda Aliyu da Fatimatu da Hassan da Husayn su ne ba su fita ba, alaihi salam. Fa qala Jibra'ilu, sai Jibril ya ce, ya Rasulullah, inna Allaha, ya manzon Allah, inna Allaha yuqri'u alayka salam, Allah yana maka sallama, wa yaqulu laka, yana ce maka, haza kitabun bima kuntu ahittu wa sharattu alayka, wannan littafi ne wanda yake ɗauke da abin da na yi alƙawari na sharɗanta maka, wa ashhadtu alayka mala'ikati, na shaida wa mala'ikuna a gaban a kanka, ka karɓa ka ba wa Sayyidina Ali, wa kafa bi shahidan, na isi mai shaida. Ina jin wannan aya ce, ina tsammanin aya ce, tunda ne da waƙa fa bi shahidan, ina jin tsammanin aya ce tana can cikin Qur'anin su. Farta adat mafasilu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi, sai gaɓoɓin manzon Allah ya girgiza, sallallahu alaihi ya girgiza. Fa qala, sai ce, huwa salam wa minhu salam wa ilayhi yaudu salam, sadaqa alkitab. Fadafa'ahu ilayhi min yadi ila Ali, sai ɗauki littafin daga hannunsa ya ba wa Aliyu, wa amarahu bi qira'ati, ya ce karanta. Da ya karanta, wa qala, ya ce, haza ahadu rabbi, wannan shine alƙawarin Ubangiji na, ilayya, zuwa gare ni, wanda ya turo min, wa amanatuhu, wannan amana na ne daga Allah ya turo in karɓa in baka, faqad ballagtu wa addaitu. To ashe tuntuni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wasiya ya ba wa Sayyidina Aliyu daga wajen Allah a rubuce. To me laifin Sayyidina ma ya hana a kawo takarda a rubuta? Ga rubutun Allah ne, za a yi wani rubutu kuma? Ko manzo Allah yana rubutu ne? Baya rubutu. To ga rubutu Allah ya zauna neman wani rubutu, ga wahayi daga sama. To kun ji wannan? Wannan yana cikin Isbatul Wasiya, shafi na 124. To bari in nuna muku wani abu wanda ban kawo shi a nan ba, amma zan nuna muku shi a nan. Wannan littafi ya Saƙafatu Taqaribi, mujalla ce saƙafiya shahariya wanda take fitowa daga Iran. Kun ga gata nan, ga tambarin Iran a jikin wannan littafi. Ya ce, wal haqqu, abin da yake gaskiya, annahu kana yara haza, Sayyidina Aliyu yana ganin haƙƙinsa na kalifanci ne, la'annahu huwa wa aluhu aqdaru ala maslahatin nas, saboda shi da iyalansa su suka fi cancanta, suka fi dacewa da maslahan mutane, min gairihim, akan wani su, liqurbi silatihim bin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kusancin silansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu yaqumu biha wazi'un nafsi, dan wazi'i na ransa shine zai iya tsayawa da wannan kalifancin, wai ta'aluhum aqrabu ila isaril adali, zai sa su zama sun fi kusa da adalci, wa amyalu ila insafin nas, za su fi karkata zuwa ga mutane adalci. Nan yana nuna mana Sayyidina Aliyu ijtihadi ne yasa yake son khalifanci. Can kuma an ce wahayi. Yanzu Sayyidina Aliyu ya bar wahayin Allah ya koma ya zaɓi wani abu na ra'ayinsa, wazi'insa nafsi, me kake tsammani? Wa ma in baya Aliyun Ababakar hatta habasa ra'ayan. Wannan ku ja layi babba ƙarƙashin ra'ayin. Ra'ayinsa ne, ra'ayinsa ne fa, ba wahayi ba ne, ba wahayi ba ne. Lokacin da Sayyidina Ali ya baya ta sai ya riƙe ra'ayinsa fi annahu haqqu minhu bil khilafa fi nafsi, cewa shi ya fi cancanta a kan Sayyidina Aliyu da kalifanci a ransa. Fa akhlasa lahu. To yan Shi'a, Sayyidina Aliyu yayi ikhlasi Wa Sayyidina Abubakar fi sirrihi wa jahrihi, a ɓoyensa da bayansa, ikhlasi da khalifancin Sayyidina Abubakar. Ko shi a wa kuke bi ne? Sayyidina Aliyu ya yi ikhlasi wa Sayyidina Abubakar sirran wa jaharan. Me yasa yau ya zama abin zagi ku a wurin Aliyu kuke bi? Sayyidina Aliyu kuke bi? Walam yudmir hiqidan alaihi, bai ɓoye masa hiƙidi ba, wala diginan wala walam yuhawil an yakida lahu, bai taɓa ƙoƙarin yayi kaidi wa Sayyidina Abubakar ba, aw ya atamira bihi, ko yayi wani wato wata maƙarƙashiya gare shi, bai yi haka ba. Bal wa qafa minhu fi harbin ridda, ya ma tsaya tare da shi a yaƙin ridda, mawqifan, a matsayi ya dullu ala kamalil ikhlas, wanda yake nuna Sayyidina Aliyu ya yi cikakken ikhlasi wa Sayyidina Abubakar. Wa yu'linu an tamamil wuddi, wanda kuma yake nuna cikakken soyayya. To ga ma har ƙala lahu ila lokacin da ya ce wai da zai fita zai je yaƙin murtaddu, sai aka ƙibinsa, kowa ya ƙibinsa, sai ce wallahi, sai na baka ce wallahi zan fita ko ni kaɗai na ne. Sai Sayyidina Aliyu ya zo fa akaza bi zimami rahilatihi, ya kama ragaman taguwar manzon Allah, ayan Sayyidina Abubakar, wa qala lahu, ya ce masa: ila aina ya khalifata rasulillah? Sayyidina Aliyu ya ce wa Sayyidina Abubakar: ina za ka je ya khalifan manzon Allah? La tufji ina fi nafsika, kar ka sa mu ci wata da kisanka, ka je ka rasu mu faɗa cikin fitina. Fa wallahi law asabana bika la yakunu lil Islami nizamu. Wallahi law usibna kai, law usibna bika, wallahi in aka musultar da mu da kai, la yakunu lil Islami nizamun, musulunci ba zai sake samun wani nizami ba. To kun ce babu musulunci, har yau fa ba musulunci, tunda manzon Allah ya rasu ba musulunci, sai Mahadi ya bayyana, duk shirbatu ake yi. Gashi kuma kun faɗa a littafin a ƙari'u, an ce wasiya ce, wahayi ne. Gashi an ce a Gadiru Kam an riga an naɗa shi khalifa. To me yasa ake neman rubutu bayan an naɗa shi tun a Gadiru Kam? Allah ya kiyaye mu. To Mas'udi a nashi rubutu kwata-kwata ba da yi maganan hadisin cewa mu ne muke ma da hadisin a littafin mu. Amma shi Mas'udi a nashi rubutu kwata-kwata ma ba a yi maganan a zo a rubuta wasiƙa, a rubuta wasiya sai da na Umar ya hana ba, bai kawo ma Mas'udi ya ce ba a yi ba, bai kawo ma an yi wannan ba kwata-kwata. Kawai tun da aka bashi takarda na wasiya kawai Jibril ya koma shi kenan, babu wani abu. Sai da na Ali ya riga ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne ma a littafin mu aka ce Sayyidina Umar an samu wannan cane na cane. To me yasa ya zama an kafirta shi akan wannan matsala? Sai kuma inda suka ce a cikin wasiyan Mas'udi ya faɗa lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce falamma kana waqatul ladzi qubida fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka karɓi ran manzon Allah da a amiral mu da za a karɓi ransa, sai ya kira amiral mu'minina alaihi salam, fa wada izarahu sitran ala wajhihi, ya ɗauki kyaftin sa ya rufe fuskansa, wa lam yazal yunajihi, bai kushe ba yana ganawa da Sayyidina Aliyu, bi kulli ma kana wa ma huwa ka'inu, yana gaya masa ma kana da ma huwa ka'inu ila yawmil qiyama. Summa madha sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya rasu, wa qad sallama ilaihi jami'a mawarisil anbiya, ya riga ba dukkan gadon annabawa, wan nuri wal hikima, duk ya bashi. To in haka ne, dan me kuma suka ce an hana masa gado bayan gadon annabawa ma duk an bashi? Kuma wani tambaya, sallamna jadalan daga ciki, dan wa'annan su ne manya-manyan maganansu. Maganan wasiya mun gama da ita, mun tabbatar a wurin su dai wasiya an riga an rubuto ta an kawo ta.
Kuma sun dawo sun ce a'a, ra'ayi ne na Sayyidina Aliyu, ko ba haka ba? Su kaɗan su an gane. To sallamna jadalan. Sai mas'ala ta biyu, mas'ala ta biyu da suka fita da hankali suke zagin sahabbai, don wannan ta wasiyar ita ce duk aka kafarta sahabbai gaba ɗaya, aka ce sun ridda, aka ce su ne manzon Allah ya ce musu suhukan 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 saboda baddalu wa gayyaru. Don haka aka ce duk sahabban sun kafarta saboda ga abin da manzon Allah ya ce a yi su ki. Wannan wawan ya zo ya ce wai an ce manzon Allah wai ya tafi, a'udhu billah. Wannan yana daga cikin munanan maganganunsa wanda shi yake zagin manzon Allah a fakaice, amma sai ya nuna kamar littattafan hadisai ne suka zagi manzon Allah.
Allah tsine masa.
Don an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin magagi ne na mutuwa. To idan aka yi tafiya mai nisa fa, duk wannan rigima ma bai kamata mu yi da su ba.
Gaskiya ga.
Domin shi manzon Allah ba a haife shi ba, ba haihuwansa aka yi. Ai yadda suke nunawa, in ka ce ma haifi manzon Allah, ta ta haifi manzon Allah.
Gaskiya.
Manzon Allah.
Gaskiya.
Bai haihu ba, bai yi jima'i da wata mata ba.
Gaskiya.
Manzon Allah ya sadu da wata mata? Manzon Allah
Gaskiya. Na.
ya kwanta da wata mace? Bai haihu ba.
Gaske.
Ashe babu Hassan, babu Husainu, babu Fatima. Ai manzon Allah daga Allah aka ƙero shi.
Gaske.
Ya fi ƙarfin ya shiga cikin kowa. Wannan tunanin ku ne na busa ba'un nas. To saboda haka duk abin da ka ji ya ce an faɗa an zagi manzon Allah, shi a wurinsa ka ce ma an haifi manzon Allah ya naƙudansa, ka jefa manzon Allah cikin ƙazanta.
Gaske.
Cikin mahaifa. Manzon Allah a kunshe shi a cikin mahaifa.
Kai.
Wannan abubuwa duka wanda ta'alamun na ba bayan lokaci za wannan abubuwa duk da ake yi, ana bugun, ana wani menene, bugi jaki ne, an ƙi bugun jaki ake bugun taiki. Amma asalin aƙidar tana nan, inda ita kake so ka fito ka gaya mana ita wanda take rubuce. Me kake jin tsoro? Kana da yanci. Kai ka bar sunna, ka bar abin nan musulunci, ga Qur'anin ba wannan ne Qur'anin ba. Idan kana bin kai alaramma, in kana bin wancan aƙida ta wannan mutum da yake son ya dasa maka, to dama a cikin littafin su sun faɗa su mutane ne ga ƙa'idar imamiyya nan, su mutane ne da suka ginu akan hankali, hankali ake gabatarwa akan nasi. Kuma duk wani marji'iya da ya zo ya yi naskin duk abin da ya gabata na addini, abin da ya faɗa ya fahimta shine dan shi ana masa wahayi, ana masa ilham abin da yake addini daidai. Saboda ɗaya imami marji'iya kenan, duk abin da ya wuce baya shi kenan ya yi naskinsa. Don haka maganan wai a zo ana gaya maka cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa ya yi abin nan, ya yi magagi, wai sai ya juya abin, sai ya ce wai an ce wai ya tafi. Wallahi haka yake.
Allah tsine masa.
Ya ce an ce wai Sayyidina Umar, wai sahabbai sun haɗu gaba ɗaya sun ce manzon Allah ya tafi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wai dan kar su karɓi wasiyar Sayyidina Ali. To wasiyar da kuka ce an kawo ta tun. Haka yake yi ta hanyar munafici, sai ya zagi manzon Allah da waye, ce kuma littafin hadisi ne ya zage shi. Hadisi ne wanda hadisin nan ya kai matuƙa wajen yabon manzon Allah a wajen tawadu. Cewa manzon Allah ya fi kowa tawadu. Duk da zamansa babban annabin ƙarshen zamani, shugaban halitta, amma mace garma garma
Na.
baiwa kuma garma garma mara cikakken hankali takan zo da nemi ya zo ya biya mata bukatarta, sai ya ce ta zaɓi inda take so a bakin hanya, Duk inda take so a nan bakin hanya ya je ya biya mata buƙatar ta a gurin. Hadisi ne sahihi. Me qada'ul haja? Me ka sani game da qada'ul haja? Ya? Suna da yawa. Ko? Qada'ul haja fassarar sa da Larabci biyan buƙata. Yanzu idan na ce ya Abul Fatai iqdi lahu hajatahu, ka je ka biya masa buƙata. Wani ya zo ya kawo kuka, na ce Abul Fatai ya je ya biya masa buƙata. Me za ka je ka masa?
Ba shi abin da yake nema.
Abin da kake nema za ka bashi. Abin da yake nema za ka bashi. Idan na ce za ila qada haja, Ya shiga bayan gida.
Ya shiga bayan.
Ko? Idan na ce qabali zawjatahu hajataha, an ko? To, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi sahihi yana faɗin darajar manzon Allah wajen tawabu, kaiwansa gaya wajen tawabu, duk girman sannan idan wata mace ta zo, yanzu misali ina zaune nan ina majalisin nan, sai wani garma garma ya shigo ya ce malam ne yana da magana, ka fito, akwai wurin da nake so mu je mu tsaya in gaya maka damuwa na. Za ku bashi ne?
Na.
To manzon Allah ba haka yake ba. Hadisin ya ce manzon Allah sallallahu sai ya tashi ya je wajen, ya je ya ce ina kake so mu tsaya, in sun tsaya sai ya biya masa bukatan ko ya biya mata bukatanta.
Yau ya.
Shi kuma sai ya juya wannan ya biya mata bukatanta, sai ya ce manzon Allah yana kwanta, mun ce yana kwanta. To amin gaskiya.
Matsiyaci ne.
Ya ce mun zagi manzon Allah, alhali shi ya zage shi. Sai ya fassara shi da cewa wannan qada'ul haja din shine wai wata mace, wai annabi an ce ya a'udhu billahi, na rasa yadda zan gaya muku. Amma dai ya faɗa. Kun gane. Wai wannan abu da ka faɗa wai kwanciya ne da ita kuma a bakin titi.
Subhanallah.
Sannan sai ya tsine ma wannan sahabin da ya faɗi hadisin. Kai kuma ka ce kai ma ka tsine masa saboda baka da hankali. Shi sahabi ya ce manzo Allah gaya ne wajen tawazu, yakan je ya saurari mace garma garma ma in tana son ta tattauna da shi, ta tambaye shi bukatunta, ya biya mata bukatunta. A ko ina take son ya tsaya, ya tsaya ya saurare ta. To amma shi ya juya haka fa yake kai wa hadisan, zai ce kuma in bai gane ba a ganar da shi. Kuma da gangan ne littattafan hadisan da sun yi fassarar hadisan nan, sun yi fassara, malamai sun yi sharhi, manufofi duk ya kauda wannan manufofin, ba haka ba ne. Sai dai manufar da shi da yake dama ƙwarya da abin da yake cikin ta take tsitsi ta. To da wannan yake biya ta girbe mana hadisai yana cewa an zagi manzon Allah, shi yana ƙoƙari ya karɓo manzon Allah darajarsa.
Ƙarya yake. Munafiki ne.
Sai Jibril ya ce wai wannan shine ƙarshen saukansa a duniya. Sai ya tafi. To a nan bai ambata mana mushkilan tattauna rubutun takarda da aka yi na Sayyidina Umar ba, duk aka gama wannan har manzo Allah ya wafati, ba a zo an yi wannan hamayyar ba, a yi wannan hayaniyar ba. To dan me yasa suke zagin Sayyidina Umar? Mabasi na biyu, itirafu shi'a bi annaha shay'un. Abinda na faɗa a ƙarshe nace ayyuhal qara'ul karim, hadha qalilun min tanaqudati shi'a fi aqwalihim.
Je ka zauna, je ka.
Wannan kaɗan kenan daga tanaqudati shi'a. Wa inna ma taqasarna ala hadha faqad li'annahu unsurul khilaf bainana wa bainahum. Mun taƙaitu ne akan abin da ya shafi wasiya da abin da ya shafi a maganar rubutu da abin da ya shafi a laifin da suke gani na Sayyidina Umar, saboda wannan shine tushen rigima tsakanin mu. Amma kafin in je itirafu shi a bari in wata lokaci. Na ce dama na fara kawo maganin shi yasa kar a ce na yi dindike. Ko? Mun ce mun miƙa wuya jadala. Wani unsurin khilafi shine hana gonan nan ta Fadak.
Cewa shi ma suna nemo wa Sayyidatuna Fatima ta haƙƙin ta na gadon manzon Allah. Sahabbai sun hana ta gadon ta. Eh, yau suna nema mata gadon, sun hana ta gadon ta. Gona.
Na'am.
Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shi ya amfani da hadisai cewa nahnu ma'ashirul anbiya'i la nurasu ma taraknahu sadaqa. To mu miƙa wuya, akwai abin da malam sai sallam na jadala, ba mun yarda ba ne, amma mu yarda an fi ƙarfin mu jidali, an yi jidali da mu har an kada mu, an hana ta gado, tunda an ta zo ta yi maganganu bisa fahimtar ta, ita ta fahimci kuma gaskiya, ta zo ta yi maganganu cewa wa warasa Suleiman Dawud ko sai ya ci Dawud, aka ce nubuwata ku ne ai ba malam ko ba ko.
Na'am.
To ya samu dai saɓani na fahimta, shi yasa aka ce wal kaffu amma shajara bainahu. To mu tafi sallam da fahimtar ta misali cewa gadon ta nan an ki ba ta gwamnati, sai Sayyidina Umar bai bata ba, Sayyidina Usman bai bata ba, sai Sayyidina Aliyu ya zo ya zama khalifa musulmi, ya mayar mata da wani kada ko bai Sai bai nema mata haƙƙinta ba, ya yi sakaci saboda ba nashi ba ne, haƙƙin Hassan da Hussein. To sai Sayyidina Ali ya zo ya wafati, sai Sayyidina Hassan ya zama khalifa, wanda shi ne mai gona, su ne magadan gona. Ya karɓa mata gonan Fadak. Ai zama zai yi ba mai da haƙƙinta ba ko? Tun da har yanzu ba mata da haƙƙinta ba, yanzu su za su ci gonar sai amfani da ita, bai mayar mata da haƙƙinta ba, bai mayar mata ba. Shi ne yanzu take so ta mayar mata. Idan kuma zalunci ne, a'a, a bar fakewa da huzuma. In dai har yanzu wanda bai bai da gonar Fadak ba ya zalunci Sayyidatuna Fatima, to duka ka haɗa su. Duk zagin su kake yi, munafiki, mun gano. Ba sai da na Abubakar kake zagi ba. Sai na Abubakar da ya hana, ka zage shi. Abu Huraira da ya rawaito hadisin, ka zage shi. Ka zage Sayyidina Umar, ka zage Sayyidina Usman, mijinta da yake karbowa shi ma ka zage shi, ɗanta da yake karbowa shi ma ka zage shi. Saboda kar wani ya zo na maka surutu gonan Fadak an hana ta gonanta, kana zagi, to waɗanda ka san waɗanda kake zagi. Tunda har yanzu ba idan kuma an to me ya faɗa yanzu an riga an gama. Shi ne abin da muke so mu cancance. An mayar ne ko ba a mayar ba? Zage-zage da kake yanzu yana nuna ba a mayar ba. To cikin wanda ba su mayar ba akwai mijinta, akwai ɗanta. Idan kuma sun yafe ne, to kai me yasa baka yafe ba? Dan banza kai da baka da komai a ciki.
Allahu Akbar.
A in ka ce sun yafe ne, to sun yafe, kai na ka me? Dan gidan su waye kai?
Jahilci da rashin hankali.
Kuma hasin ya ce wani kira su shi'a bi annaha shay'un wa sufiya shay'un akhar. Wanda yake cewa ai da mu da su duk ɗaya ne, ai sufanci ne, ai menene, har ana buɗe ka matashin ɗan ɗari ka kana cewa ai kai kuwa kaza kaza kaza. A ce ai ba a hana haɗawa ba. In an haɗa kuma ana haɗawa ana ce ai ka bar naka ma. Dama da amrin ma jada jabirun anhu. Ko kasirun suke cewa. Yanzu wanda suka ce a bari a haɗa. Duk mun ga zagayoyin su sun daina wasu. To dama haɗa kenan? Oh. A yanzu mun gane haɗawa. A haɗa a daina. A nan garin suna da kusan zagayoyin da suka ce a haɗa.
Gaskiya.
Ta asubanci ne, menene, waliyan Allah kansu ɗaya ne, kaza kaza kaza, a haɗa. To da sai mu ji ana wazifar ɗariƙar Tijjaniya da safe, ana yin nan Ƙadiriya ne. Sai muka ga an daina na ɗariƙar Tijjaniya. Ai dama haɗawa kenan. Da Ƙadiriya ma ana yi ne. Ai da aka ja na ƙadiriyan ana an ba su ana menene ana me, ƙarshe daga baya sai zama mene, an daina. Kun san dalili? A cikin wannan ruwaya ce ni na ruwaici hadisi. Daga Husainiya na ruwaito hadisi. Ni da kaina ni ne rawin hadisi daga asalin mai kawo mai ba da hadisi. Cewa marfu'an cewa wa'annan ɗariƙu duk taƙiyya ne na Shi'a lokacin ana tsoro. Amma yanzu tunda babu tsoro, ba wani dalilin da za ka rinka taƙiyya, kana da mazhabin Ahlul Baiti, ina ruwanka da reshe? Haka babban su ya faɗa a Husainiyar Zaria. Muna gurin. Daga nan na fara gane dama ina neman kayan aiki. Ai wannan ɗariƙu ɗariƙu duk dai ana yi mazhabin Ahlul Baiti ne wanda ya zama na taƙiyya, sai aka aje sashen gwagwarmaya, aka ɗauki sashen alkawo. Amma yanzu wanda yake neman asali, ina ruwansa da reshe? Saboda haka dama underground ne ake tona. To Shi'a sun ce su ba su sun ce sufiya daban, Shi'a wani abu. Inna min al-ma'lumi anna aqidata Shi'a ikhtalafa an aqidati ahli sunna wa ahli sufiya, wa thabata dhalika bi nususin qat'iyya fi kutubihim, ولكن كثيرا من الناس لم يفهموا ذلك ويلبسون لهم الأمر ويقولون كلنا سواء كيدا منهم ومكارا. ولذا أردنا الكشف عن حقيقة إدراكهم بأنهم شيء وصوفية شيء آخر. أولا، قال محمد الرضا المظفر، محمد الرضا المظفر ذات كتاب سنة عقائد الإمامية شيء wannan a shafi na 22: والحق أن لكل من الطائفتين، المعتزلة والشيعة الإمامية في جانب، وأهل السنة والصوفية بجانب آخر. Wai abin da yake gaya mana, abin da yake gaskiya, Mu'tazila da Shi'a Imamiyya kusan abu ɗaya ne a ɓangare ɗaya. Wa Ahlus sunna wa sufiya bi janibin akhar, Ahlus sunna da sufiya kuma su abu ɗaya ne a gefe ɗaya. Kaga kenan idan sufiya suna tare da Ahlus sunna, ba a haɗa su da Mu'tazila da Shi'a ba, ya nuna kenan sufiya wani abu ne daban, Shi'a wani abu ne daban.
wani abu ne
Dan haka babu wani wanda zai ce maka wai ai duka ɗaya ne.
Ko tafiyar ɗaya ne, ba magana. Su kansu sun faɗa a littafin su wannan cewa sufiya wani abu ne daban, shi'a wani abu ne daban. Na fal mu'tazila wal imamiyya yuthiruna difa'a an janibil adl ilahi. Su mu'tazila da imamiyya su sun ɗauki ɓangaren kare cewa Allah adili ne. Shi yasa suka ce dole ya yi abin da ya ce zai. Ka san mu mai da wannan idan su akwai dole a kan Allah. Kai akwai a aƙidar su ma akwai wato canza ra'ayi. Allah wato kamar misali Allah yana kuskure a uzu ba wai canza ra'ayi ba, kuskure akwai sosai.
Subhanallah.
Ai shi ne har yanzu bai ba da shi a mulkin duniya ba, daga cikin kuskuren sa ne.
Suna so. Wallahi suna son mulkin kuwa.
Gaba ɗaya musulunci ake son a rubuta maka gabaki ɗaya, yadda babu ma musulunci, duk abin da kake yin nan shirme ne, mazhaban malikiya, shari'a, hanafiya, hanbaliya, salloli, azumi, duk wannan ba tsarin sai mahadi ya zo za a yi musulunci. To wai su abin da ya sa wai al'adalin ilahi, ubangiji ba zai ce zai yi abu kuma ya saba ba, dole. Alhamdulillah. Amma ahlus sunna wa sufiya wa jama'atin min as-salaf as-salih, alhamdulillah sun ce mana salaf as-salih, fa innahum yusiruna janib ad-difa'i an al-hurriyya ilahiyya. Mu mun ɗauki hurriyya ilahiyya, yancin Allah. Ai ko Allah na da yanci kuma ya mana adalci. Ai al-hurriyatul mutlaqa lillahi subhanahu wa ta'ala, wa hiya al-hurriya la tuqayyiduha quyudun wa la ta'aluha quwwatun ukhra, wallati yastashhiduna laha bi qawlihi la yus'alu amma yaf'al. Wannan kan aqidar muke, Allah ba a ce dan me yasa yi shi kuma mu ne muka faɗa.
Na.
Shi ya ce la yus'alu. To ولكل من الجانبين المتضادين في النظر المنهج العلمي الحديث. Kowanne daga cikin manhajojin nan biyu suna da saɓanin su a manhaji na ilimi na zamani. To kaga a nan shi Muzaffar ya ce mu daban, sufiya wasu abu ne daban, shi'a wani abu ne da kar ma ka haɗa. In ka haɗa ma to kai ɗan bid'a ne, kai shi'a ma ba su yarda da kai ba. In ka ce da shi'a da sufanci matafiya ɗaya ne, to shi'a ma su ce ƙarya kake.
Na.
Kaga ma ba buƙatar wani ce mai yau tijjani sai shi ba ɗan shi'a ba ne, sufi ne shi, ko ba haka ba ne? Shi'a sun ce dama shi ba nasu ba ne. Balle ma Shehu Tijjani jikan Imamu Hassan ne.
Na.
Su kuma duk abin da ya shafi ɓangaren Imamu Hassan ma haka su suna yaban sa. Tun a zamanin baya an samu magabatan suna ce wai assalamu alaika ya muzillal mu'min, muzillal mu'min, mai kaskasta, wai saboda ya yarda da sauka ya bar wa Muawiya khalifa. Haka suka riƙa kira da matsoraci, suka riƙa to ina maganar son ahlul baiti? Ka ware wani ɓangare kuma wanda manzon Allah ya fi kirari cewa dan sannan shugaba ne, mai yiwa Allah ya haɗa kan jama'a biyu daga muminai. Muminai daga muminai. Ai bayan da za a yi wasu mutane biyu su haɗu su yi faɗa a ce ɗaya ba kafiri ba ne, ƙarya kake yi. Allah ya ce duk muminai ne, wa in ta'ifatani minal
mu'minina
iqtatalu fa aslihu bainahuma. Bai ce minal mu'minina wal mushrikin. Da'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. An yi faɗa tsakanin 'ya'yan annabi duk kuma annabawa ne, kuma Allah ya ce duk mutanen kirki.
Na.
Yeah? To ya yi Annabi Yusuf da 'yan uwansa? Ko za ka zo ka nema masa haƙƙin su, ka nema masa haƙƙin sa, ka yaƙe su? Ba ana samun saɓani tsakanin kowa mumini.
Kowa ijtihadin sai yake. Sai mabhasi na uku, bara'atu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa atba'u min. Bara'an Shehu Tijani radiyallahu anhu da mabiyansa daga Shi'a. Ba dariƙar Tijaniya laysa laha alaqa bi Shi'a. Dariƙar Tijaniya ba abin da ya haɗa da Shi'a. Kama ikhtalafa amalu Shaykhina Ahmad Tijani radiyallahu anhu amali Shi'a. Ayyukan Shehu ta bambanta kwata-kwata ayyukan Shi'a. Wani zaka Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu qad bari'a min da'awa aqidati Shi'a wa amaliha. Wani ma yubayyinu laka dhalika ma yali. Awwalan. قال سيدنا رضي الله عنه، شيخ رضي الله عنه، شيخ يا faɗa fi sanadi tawbihi bi tad'ifi ajli salati al-fatih. Ana magana cewa to salatul fatih shi, wato Shehu Tijani yayi radiyallahu anhu, Shehu yayi aiki. Sai ka dubi irin abubuwan da Shehu ya magana ta jingimu, amma sai a ɗauko a yaƙa masa. Dan nuna cewa mun ce mun bi annabawa, mun ce mun bi kaza kaza, mun ce mun bi Allah, mun ce. Kuma duk waɗannan abubuwan da ake dubawa a Jawahirul Ma'ani, ba wanda Shehu Tijjani ya faɗa. Fatawa ne ake kawo wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu, wasu daga cikin sufayen baya an ji sun ce kaza, to wannan abu maganan nan ko za ta zauna haka? Sai Shehu ya ce to in an dube ta fuska kaza kaza ne, in ta fuska kaza kaza ne, in ta fuska kaza kaza ne, hallinta da ƙarshen magana shi ne kaza. A nan ne Shehu magana cewa hal idan ya samu mutum, alhalu kasan an ce la ya idan kaga mutum ya dawwama akan magana irin ta jazba, to gaskiya halakakke, domin hali ne, hali kuma la ya. Mu ɗin nan bayan Allah ne jama'a, ko bayan annabi ne, ko bayan Shehu Tijjani ne ma? To idan muka tafi gurin Allah ba ma ganin kowa ko annabi ko yaya ne? Ce maka akai, ai littafin da kake karanta ɗan ƙarami na sallah ma da ya ce ma idza qumta ila salati, cewa ya faffar kalbaka min ad-dunya wa ma fiha. A lokacin ba ka ganin kowa ba, ko manzo Allah ba ganin sa. Wasu ta girme ko ba ka wace maula da nabi musalli da waje. A lokacin kana magana cewa kai tsakaninka da Allah ne, baka san akwai wani ba, san akwai wani ba, gaskiya kake ko? Amma kuma za ka dawo haka? In ka sauko sai ka dawo. Idan kuma ka zo cikin manzon Allah kana magana a matsayin ka na mai kishin manzon Allah, mai yadda da abin da manzon Allah ya faɗa, mai fana'i cikin abin da manzon, sai a ga kamar kana cewa kai manzon Allah. To Shehu yake fa tafsirin waɗannan abubuwa, shi ne ke sharhin su a cikin duk tambayoyin da aka masa. Wasu masail ne kafin zuwan Shehu mu'akkadai wanda aka rasa yadda za a yi da su, Shehu ya zo ke warware su. Amma wasu kuma sun zo suka duba, ya su duba wanda ruwaito a Shehu wani ya ce kaza, ya ce ai a Jawahirul Ma'ani ya ce kaza. Ai kwata kwata ba Shehu ne ya faɗa, maganar magabatansa ne da shi kuma ya faɗa mata makaraci, kuma a bisa mizanin da shi ya ɗora wa kansa ya ɗora mana. Kuma za su mutum anni shay'an fazinuhu bi mizanin shari'i, shi ne yake aunawa da mizanin shari'i da ba irin naka ba. Kuma idan aka bi wannan hanyar, wallahi duk mu, in ji wai ba gashi ya da ba sai da ya zagi ba gashi, wai ba gashi da ya zagi ko ba haka ba? To idan maganar fana'i ne, wallahi babu wanda baya da fana'i, baya da aqidar fana'i. Wahabiya suna da aqidar fana'i, sai dai su bar musulunci. Aqidar fana'i aqida ce lahaman wadaman, ta haɗu da musulunci, baya da za ka yi. Kuma hadisin manzala ce as-salatu mirajul abd, miraji kake to za ce ka zama manzon. Shehu ma shi yasa ya ce idan har ka zo a ce ya tulla shi kenan ka gama isa kai ma.
Kaji muƙari sidikin. Kan malikin muka ta dalaye. Domin kai ce atiyatu lillahi, ina Allahu. Na kai da ka isa ne. Ka isa wurin Allahu bai zai ce atiyatu lillahi. Atiyatu lillahi. Atiyatu salawatu lillahi. Ko ba haka ne?
Gaske.
Sai dan ba musulunci za ka yi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi cikin littafinsa wanda mai martaba sarkin Kano yake ta fasara wasu agabiya wa wasu mai ake koyarwa, mutane suna can sukan suna da ya kawo duk alaƙoƙin da ya kawo.
Allahu akbar.
Ya kuma ce ya yarda da su, akwai su a musulunci. Fana'i ɗaya ne ya yi, kuma dama ba zai iya yin wannan ba, ba zai iya yarda da wannan ba, tunda wannan bai ɗanɗana ba, ba bai kai wannan zauƙin ba ne, yana yi da karatu ne, ko ba haka ba? Tunda yana yi da karatu ne, ya ce iya inda ya tsaya, sai ya ce to daga nan kuma shi wancan ɗayan bai yarda da shi.
Na'am.
Kuma yadda ya fahimta ba haka ba ne. Saboda haka a Shi'a akwai fana'i. Da ina da littafin su wanda a cikinsa akwai fana'o'i. A Wahabiya akwai fana'i, gashi nan na gaya muku a cikin Madarijus Salikin. Kuma haka nan a cikin mu akwai fana'i. Idan haka mu duk
Gaskiya ne.
sai dai kai jahili ne, baka san mazhabin ku ba, baka san tafiyar ku ba, ƙasa ƙasa kake lalubawa, shi yasa baka san ma me ake ciki ba. To ya ba za ka yi ka iya gane fana'i? Wani ya taɓa zuwa ya taɓa zuwa wani kaza kaza ya yi yana ta su na ce ka rabu da shi, ka bashi iya matsayin sa kenan, zalika mablaghuhum min al-ilm. Ce kai haka kawai ka gane, yanzu kawai kai an je ka kai lab, an yi komai da komai, an kawo chemical, an haɗa abubuwa da kai, an baya ma komai a laboratory, kawai sai ka fito ka ce mutumin da yake bakin titi mai sai da tsire dole sai ya gane abin da ake a samu wannan abin da ake a lab. Ba zai yiwu ba. Ba in ka ga mutum bai gane maka ba shi dama ma ce ka zo ka koya masa. Ɗaya daga cikin sharrin da ya kawo abubuwan da suke faruwa kenan, ba a ce dama ka zo ka koya masa. Kuma manzon sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana, ya ce mu yi magana da mutane daidai da hankalin su, mu yi magana da su da abin da suke fahimta. Sai ce muna son a ƙaryata Allah subhanahu wataala a bisa ga wannan shi kansa yudil amal al wa bil khas bil khas. Lokacin da Aisha ya dawo daga Miraj, ce kaga Allah, ya ce Allah amuru anna arahu. Shikenan, matsayin ta kenan. Shekarun ta nawa ne a lokacin? Ba su cika shekara 10 ba. Ta zo ce kaga Allah, ya ce nuru anna arahu. Bai mata nan. Bai ma nan su Jabir bin Abdullah da sauran sahabbai ce ra'aytu rabbi azza wa jalla. Wadil amal al amru al khas bil khas. Barnan da wasu suke yi kenan, wani kawai bai ma sani ba ma wara da hijabin ne ma, kai ma shi ma hijabin ne kansa ma zai zo ka su kaza kaza, yana faɗin yana a gabas da yamma, bai shi kansa bai gane ma me yake ba shi. To sai wasu abubuwa sai su ji daga wurin sa, kuma mutane ne salihai, sai su ji daga wurin sa kuma magana da ba za ta ɗauko a hankalin su ba gaskiya. Saboda ya kawo musu abin da yake ba daidai ne su ba za su taɓa su fahimtar sa ba. Dole ko su yi inkari, dole. Saboda ka kewa mai kirai wanda suke sun tsira za su shiga aljanna. In ba su inkari dan inkari ba, sun inkari ne dan iya matsayin su kenan. Zalika mablaghum min al-ilmi, kuma an cutar da su, an kai musu abin da bai kamata a gaya musu ko a amma da za su zo a yi musu training za su iya gane. Wani a ta da wani ya taɓa suna cewa a yi ɗariƙa suna cewa wai muridi ya zama kamar gawa a hannun mai yankansa. Wai malam, to ya za a yi haka? Kamar babu damar ka yi tambaya ba da muka yi. Na ce masa, wato amma tun da ina koyar da maka, kai ina koya maka philosophy of education. Na ce idan na zo na ce maka A, yanzu idan na tura ka primary school, domin kai abin nan ne, student teacher ne. Abin da muke cewa student teacher shine kai ɗalibi ne, at the same time kuma kai malami, don muna koyar da kai education ne don za ka je ka koyar da wasu. Bayan ka kai student ne, at the same time kai teacher ne, aka maka ɗauke ka a gaba. Haka da tura ka primary school teaching practice. Idan ka je aji ɗaya kana koyar da yan aji ɗaya primary school, ka ce A, ka rubuta A, sai wani ɗan ya ce shi bai san yaya wannan abu za a ce A, me za ka ce masa? Ka ce, zan ce masa kai kaga wannan zanen haka A ne kawai, kai ce A ne. Ta ce haka za ka yi, Alphabet ɗin na gaba ya ce yi mana, to ai dole haka nan masa sai ya gama yadda A A ne, A B B ne, C C ne, shi lokacin la haula lahu wala quwwata ko ba haka ba. Shi to ai da ma abin da su ya suke faɗa wannan abu ne ba kuma shi ne kake zuwa kana koyarwa a firamare. Dole shi ya zama gawa a hannun mai wanka. Ba buƙatar tambaye ka analysis akan A. Ba lokacin sa ba ne, bai kai a masa analysis ai analyzing A ba gare shi ba. Ita kawai yadda wannan haka haka din sunansa A. Time will come. Lokacin da zai gane A din tana da amfani ko ba haka ba? Ko ba shi su ba wani abu ba ko suke faɗa ba. Ba wani abu suke faɗa ba, sun ce ka zama gawa a nan da yaushe za ka zama kana jayayya da malamin ka ba ka ga cewa ya ce kaza, ka ce sai ya yi bayani kaza, ya yi aka yi A ya zama A ya ba. Na Shehu radiyallahu da aka tambaye shi, ana nan an ce salatul fati tana da darajoji, tana da falaloli. Za ka ce to Shehu kuma gashi wasu daga cikin sahabbai da suka karanta salatul fati. Idan haka ne, wanda ya karanta salatul fatihi da wannan tarin falaloli da ladaiku, to kuma sahabbai ba su karanta wannan salati ba, to ya fi sahabbai kenan. Sai sai ce ina ku ne kuke da fahimta. Sai ya ce huwa kama zakartu min tadhifil a'mali bi sahibiha, kamar yadda kuka faɗa, ana ninninka aiki ga wanda ya salati fati, ana ninninka ladai. Ba salati fati ko ordinary salati ma ladai kun su ninninka ku ne. Walakin kullu wahidin min as-sahaba, kaji matsayin shi ko dangane da sahabbai. Sai ce kar ka manta kowanne ɗaya daga cikin sahabbai allazina ballagu dina, wanda suka isar mana da addini, makatubu fi sinibati jami'a a'mali man ba'da. A cikin takardar aikinsa a rubuta masa duk ayyukan wanda suka zo bayan da salatul fatihi na da miliyan 1. Ka yi 100,000, wannan ya 200,000, wannan ya 300,000, wannan ya miliyan 2, wannan ya miliyan 6, wannan ya miliyan 8, duk an tattara an zuba a cikin kundin sai na Abubakar. Sai ina kai salatul fatihi an kai masa?
Na.
Ka masa salatul fatihi.
Allah ya saka Shehu.
Eh, ka masa ne. Kuma shi hadisin salati ma akwai wani sirri a cikinsa wanda da yawa ba a gano ba, amma da yawa sun gano, amma dai wasu ba su gano. Cewa man salla alayhi salatan wahidatan
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi ashara, aka hadisi yake
biha ashara. Ashara.
Biha. Don haka in kai salatul fati, salatul fati Allah zai maka. In kai salatul Ibrahim Ibrahim zai maka. In kai salatin tunjina, tunjina ne sallallahu alaihi biha. Sai kai salatin da zai ma ashara. In kuma ka to ka ga me yasa aka wannan biha din? Ba ta da ma'ana, haka kawai ta shigo sallallahu alaihi ashara. Sai aka ce biha. Me yasa aka kawo biha din? Ko manzala zai magana ne ba wata lafazin ba ta da ma'ana, ba ta da ma'ana. Ai kamar da suke cewa mun ce ɗan ɗariƙan Tijaniya suna raba aljanna kamar gyaɗa. In ji malam Kaduna ko suna raba aljanna kamar gyaɗa. Ai mu ba mu raba aljanna. Wallahi ba mu raba aljanna. Shehu Tijjani ma baya raba aljanna. Bai isa ya raba aljanna. Shi Shehu Tijjani rawi ne na zancen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwaito maka abin da manzon Allah ya ce ya yi kawai. Cewa wallahi in ka riƙe wannan gurbin za ka shiga aljanna, ya maka lamunin aljanna, in baka shiga ba ka riƙe wuyansa. To ya manzala zai ce za ka shiga aljanna, yadda ka zo ka ce wai ba za ka shiga ba? To kai gaskiya ka riƙe wuyansa. Shi kan ya yarda tun da annabi ya ce za ka shiga aljanna, wallahi ba ka shiga. Don annabi ba zai faɗi ba la ya kuma lil hawa.
Huwa
To ya ce za ka shiga aljanna. To wai mu duba wai hadisin da yake cewa hadisin ya ɗariƙa kai da yake nuna ɗariƙa ne ya ce ne. Me hadisi yake?
Marartu. Ya? Idza marartu bi hilaqi zikri. Ko haka annabi ba? Ba haka ya ce ba. Idza marartu. Me yasa annabi ya ce idza marartu hilaqu zikri yake so ya faɗa? Amma sai ce riyadul jannati. Don me kawo jannatu a gurin? Me ka faɗin aljanna in ba da amma alƙawari to? A to kai ɗan aljanna ne. Wanda yake hilaqu zikri ɗan aljanna ne. Dan shi idza marartum bi riyadil jannati, in kuka wuce yan aljanna a fadaman su. Kai abin da ne, in kuka wuce yan aljanna a fadaman su, wato ku tsaya ku kiwo tare da su. Yasa ba suka ji wannan hikiman da balagar ta yi, suka ce wa ma riyadul janna. Sai ce kila ku zikiri. Inda aka yi zobe ana zikiri. Wannan ba in ba mutum zobe ya ce ba, bai samu ba. Sai a samu ba ka samu ba wallahi. Ba kun da annabi ce bai ce su kuku zikiri ba, ce su kuku zikiri. Kila ku ya ce kilka in ba kilka kai ba. Mu kaɗai ne masu yi.
Wallahi sosai.
Ko hasili ki za a zara ya zama mu kaɗai ne.
Wallahi.
Ko sai suka ce ko na aljanna ne. Annabi ne ya ce riyadul jannati. To kuma ina shi mutum ya raba aljanna kamar gida? Annabi ne ya raba. Yau ya isar. To, sai Shehu ya ce, wai ina ta kawo katobarorinmu da suke ganin ta da fara. Yana da kyau. Sai Shehu ya ce, ba kai ɗan ɗariƙan ba kai ba, matarka ko ba ta yi, babanka ko ba ta yi.
Allahu akbar.
Sai za ku yi da mu.
Babu.
Bayan haka ne, abin haka yake, kuma bayan da ku kuma wallahi haka ne. Kuma sai mai rabo. Rashin rabon yasa kake musu, shi yasa dan ana so a samu wasu zai bi da namu ka bi su da ɗari. Shi da kake musu. Matarka ko ba ta yi, in dai ba ta musu ba ta su. Babanka ko ba ya yi, surikinka ko ba ya yi. An masa damu na aljanna.
Allahu akbar. Kai.
To shi ma ruwaya Shehu Tijjani. Shi yasa ya ce maka wancan dariƙa na mabniya alal kitabi. Ruwaya Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai zai baka aljanna, bai sa ya sa matar ka a'a, sa shi aka yi aka ce ya gaya maka sai ya gaya.
Na'am.
Kuma suka zage shi ne saboda abu da dama shi ya riga suka sani. Hadisi sahihi. Allah na da mala'iku zaɓaɓɓu suna neman majalisar zikiri. Hatta idza wajaduhum qalu halumu ila hajatikum wa yaquluna bi ajnihati. A can ƙarshen hadisin sai aka ce, sai Allah ya ce abshirhum bi annani uhibbu. Ka musu bishara ina so. Da Allah ya ce shiga wuta. Allah na son ka. Dama kuma ya tambaye mala'iku me suke nema, aljanna muke nema. Mun ganta ne ba mun ganta ba, da mun ganta da mun fi haka ne muke gudu wuta, mun ganta ne ba su ganta ba, da sun ganta da sun fi haka gudun ta. Sai Allah ya ce ku musu bishara ina so. Sai aka ce ya Ubangiji, akwai fulanu al-khatra, wani mutum mai yawan laifi, mai wanki da guga ko kafinta ko mesi, lam yakun fihim. Ya zo ya karɓi kuɗin sa na kwadago a masallacin yan wazifa, bai shiga wazifan ba.
Na'am.
Amma shi ya zauna a gefe da jiran a gama wazifa a biya shi kuɗinsa.
Na'am.
Lam yakun fihim. To shi kuma fa, kuma qaumun la yashqa, su mutane ne in dai ka tara zama da su ba za ka yi tsiya ba, shi ma a haɗa da shi.
Allahu akbar.
Yanzu kafintan da ya zo karɓar kuɗi da mai wanki da wuƙa da ya zo karɓar kuɗi ya samu wannan rabon, matar da take zaune da kai a gida ba ta samu ba, surukinka bai samu ba, maƙocinka bai samu ba. Sharaɗi ne ya zama to mumini ne ya cika da imani kuma ba ya sukan waliyan Allah. Mun faɗa. Mun ƙara faɗa. Annabi ne ya faɗa. Shi ne sai Shehu ya ce kar ku yi mamaki dan an ce ladan salatu fatiha kaza, ai sahabi kan an riga an sa masa.
Na.
Ai mu akwai mizanin mu, wai akwai wani mizanin mu wai na Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar, ko mizanin su baye ne. Umar gaba ɗayansa hasana ne daga hasanati Abi Bakar. Umar ba khalifanci shekara 10 ne.
Na.
Sai na Abubakar ba. Amma manzo Allah ya ce sai na Abubakar bai fi ku ba kusa bai da yawan sallah ko yawan azumi ko yawan menene bi shay'in wa qura bi qalbi.
Na.
Shi saboda ya san manzon Allah ce. Kuma ce manzon Allah ya ce shi kenan, shi ba ja, baya neman hujja, baya neman dalili.
Na.
Sai na Umar suna ta neman dalili, sai ya dawo, sai na ce zo ka zauna.
Na.
Innahu rasulullah. لماذا نعطى الدنيا؟ ألسنا على حق وهم على باطل، فلم نعطى الدنيا؟ Sai na Abubakar ce zo zauna kai. ألسنا على حق.
Sun ce wai wannan ne ma ya rashin kunya, wannan maganar da ya faɗa ma rashin kunya ya ma annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai yana neman ilimi. Tsakanin Hadiru da Annabi Musa an yi irin wannan ma'araka.
Gaskiya ne.
To haka, wanda yana neman ilimi ne, kuma yana neman a isar da shi ba, a masa taraki ne.
Gaskiya ne.
Kan yau awalan tumin, to shi ma rashin kunya ne. Sai bala walakin ne.
Yatma'inna.
Ai idan aka tafi irin wannan yau, wato in dai suka tafi irin wannan koyarwar nasu. Ya ce ba ya yi maganin wani dutse zai bayyana da duniya bai bayyana ba ko? To, Alaramma da ake jan hankalinka ake tura ka can. Tana zuwa kanka. Akwai mushkilul Qur'an. Ayoyi suna da aji mushkilul Qur'an suna nan da yawa. Sai malamai ne suke hallin su. A ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa karra Musa sa'iqa. To yanzu jabali yana nan kuma an ce dakka, zara dakka, ja'alahu dakka. To ya haka yi an ce ja'alahu dakka, kuma dutsen ne dutsen yana nan. Kuma Qur'ani ya ce an sa shi dakka. Ko ja'alahu dakkan sun masayarahu jabalan. Ba kawai an ce da dutsen ya wargaje kuma yana nan. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya mutu. Fasa ita man fi samawati.
Allah ya saka.
Musa ya mutu. To ya aka yi yaushe aka racin ma a hayawu? Irin wayannan suna nan. Za a zo a ce maka to yanzu dai wannan Qur'ani, wannan ayan akwai tambaya a kanta. Dan abin da ta faɗa ya saba da waki. Abin da za a zo a ce, za a zo a kama wannan ce ta saba da waki, dutsen yana nan kuma Qur'ani ya ce ya mutu. Ka tsaya inda kai karatu malam, ka riƙe malamai na gari.
Gaskiya ga.
Da yawa ayoyin Qur'ani da za a zo a maka, in dai wannan mizani na akalu ne. In ba ka komo mizanin ba ka dawo layin su bace ba za ka gane ja'alahu dakka wa karra Musa sa'iqa. Ba za ka gane ba. Ba ka san ma me tajalli, tajalli aka ce, ba ka ma san tajalli ba. Tajalli kansa wata babban kalma ce. Ya tajalli ne? Shi ne ya ce to dan haka ba matsala. To ga muhallin shari'i. Fa qala, bayan ya faɗi wannan ga sahabbai duk an tattara maka ayyukansa. An tattara ayyukansa ga an zuba musu na duk mutanen da suka bi su. Sai ya ce amaluna ma'a amalihi. Shehu Tijjani ne kenan. Kaga ka taɓa jin ɗan izala ya karanta wannan?
Na.
Saboda baya so ya yi adalci. Shehu Tijjani. Aikin mu in ka kwatanta, ai amaluna ya cire kansa.
Na.
Ma amali, aikin mu da aikin sahabbai. Kamar shi namlati ma sur'ati dairanin kabat. Kamar tafiyar tururuwa ne ka kwatanta shi da gudun tsuntsun da ya fi kowanne gudu. Kamar aikin mu yadda yake gudu, yadda ya tafiya wurin Allah, Kamar turakta ne tare da menene farado. Aikin su farado ne, mu kuma turakta ne kuma. Misali kenan za mu yi a zamanance da abin da Shehu Tijjani ke faɗa. Aikin mu tare da aikin sahabbai kamar tafiyar turakta ne da mai farado.
Joke.
Kaga wanda ya yarda da sahabbai suna da wannan mukami, ina zai yi shi'a ya zagi sahabbai?
Ba zai yi ba.
Wakala har yanzu Shehu sai ya ce fi haƙiƙu ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi inna Allah tafa ashabi ala sa'iril alamin. Kar ku manta da ya ce ma alan nabiyina wal mursalin. Ya sake cewa kuma law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasib. Yanzu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi yake cewa sayyidina Abubakar, hal antum tarikuna li ashabi? Yake ce ma Sayyidina Umar akan sayyidina Abubakar. To sai ka ce sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne ke. Dan manzo Allah ya ce wa sayyidina Abubakar, hal antum tarikuna li ashabi? Za ku bar mun sahabbai na? Yana nuna sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya saba da sayyidina Abubakar, yana sai sayyidina Abubakar yayi me? Sayyidina Najasa Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya durkusa ya ce ana azlamu ya rasu. Ni ne mun zalunce shi. Sannan manzo Allah ya kare shi. Ba kowanne da matsayin sa, maratib ne su masu. Wannan jahilci ne ma kawo ganin cewa ai Sayyidina Umar ya yi kuskure wuri kaza, ai kaza kaza. Ai Allah ma ya faɗi annabawa da yawa ya ce walam najid lahu azaman. Me zaka ce kenan shi kuma wanda aka ce lam najid lahu azaman, kuma ya ware wasu ma ya ce wayannan ulul azmi ne, wayannan kuma lam najid lahu azm. Ba da kowa martabarsa daban ne. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 59. Na biyu daga cikin hujjojin cewa Shehu Tijjani ba ruwansa da Shi'a, a Yaƙutatul Farida, a cikin fasalin asbabu ihbadil a'mali wa su'il khatim, fasalin da ke faɗin dalilin bacin ayyuka da su'ul khatima. Shi yasa da malamu na ce muku to lokaci yayi nisa ko na ce muku dama malaman mu, shi yasa da duk zawayoyi suke matsawa a rinka koyar da Yaƙutatul Farida. Abin da yasa mafi yawancin muridai yanzu suke samun matsala kenan, saboda ba a koya musu Yaƙutatul Farida, sun ɗauki ɗariƙar wani abu kawai suka ɗauka daban, inda ɗariƙa ta yi daban, inda suka yi daban. Ƙala ya ce, ƙala Shekuna Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, min asbab ihbadil a'mali, yana daga sabubban da suke sa aikin kai ya ɓaci gaba ɗaya. Annan man sabba alal Mustafa, wanda ya zagi dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabahu, ko ya zagi sahabban manzon Allah. Kaga mu ba mu cikin masu zagi. Wa wal awliya aw awliya abu ko waliyansa, wa lam yatub, bai tuba, ya mutu ala su'il khatima, zai mutu da mummunan cikawa. Na billahi nasallallahu salam. Wannan shi yasa sai ya kusa Farida ya kawo shi a tsare. Wala tubidul a'mala bil ujbi war riya wa nahu tasannu ibtiga'an li sum'ati wa qazbin li muhsinin wa ramihi bi zina wa tarki salati al-asr min ghairi illati, har zuwa faɗin sa wa man yadda'i kashfan wa sirra wilayatin wa mashi'atin yamut ala su'i katmati ka aqil liwalidin wa muzil khalaiqi wa mudmin kabrin wa zina wan namimati wa sabil li ali Mustafa aw sihabi aw al awliya mutlaqan duna tawbati. Wa'annan an lissafa mana cewa duk muridi ya guje su, za su sa duk aikin da kake gadara, kayi wazifa, salati fati ne, duk su rushe in kana yin ɗaya daga cikin wa'annan. Dan ce kar ku ɓata ayyukan ku bil ujubi, jin kai, warriya, da yi dan a faɗa, da tasannu, shi ma duk nau'i ne na riya, ibtiga al-sum'atin, dan ka yaɗu a jika, wa qazbin lil muhsinin, da ƙazafi wa matan da suke kada. To yanzu masu ƙazafi wa Aisha magani warami bin zina, ko ka jefi mutum da zina, wa tarki salatul asri, ko ka rinka sakacin sallar la'asar. Ina ga wanda suka ce sallar ma duk an yabe musu. To sallar asar ma an ce in kai Kana barin ta, aikin ka ya ɓaci. Min gairi illatin, ba wani ciwo, ba wani dalilin da yasa baka cikin hankalin. Wa man yadda yi kashfa, haka mutum ya riƙa yadda Allah ya masa kashfi. Da yawa yanzu wanda suke wannan da'awa, ya shi ya ga kaza, ya ga kaza. Wa sirrin wilayatin, ko ya da'awar sirrin wilaya. Da yawa daga cikin wanda suka yi azkarun sauran za su yi ta ganin wasu abubuwa. Wa'annan abubuwa kai mu'allafatu qulubuhum ne. Sai mutum ya riƙa ganin kamar duk ya fi wannan duniya. Yana ganin kan ba su taɓa gani ba. Ya yi mafarki ya ga annabi, ya yi mafarki kaza, ya yi zai rinka ganin shi yanzu shi waliyin Allah ne, shi ya yi waliyin duniya. Ba wani abu ne kuma shi mu'allafatu qulubuhum ne. Kai yanzu ne ka shigo layi, ana ƙoƙarin nuna maka waɗannan mubashiratu saboda a daɗa riƙe ka a layin. Duk na gaba sun gani zo yawa sun ga abin da ya wuce nan, ya ninninka nan, ya biliyan ɗin nan, ba su ce komai ba, su yi magana. Kai kuma ka ɗan ga wani ɗan abubuwa wani ai wallahi mu'allafatu qulubuhum ne muka yi. So ake ka tabbata a layin tun da yanzu ka shigo hanya. To zai ce to wa mashiyakatin, ko ka riƙa da awon shekunta, wato ka ware ɗari ka ce kai ma sa yi wakati ne. Mutu ala su ika mata wanda zai mummunan cika. Shi sa kuna sai ba an yi abu sai ga ta tarwatse, sai ga mutum ya zama majnuni majnuni, sai ga ya zama yana fama da talauci da damuwa, yan ga ya watse ma ba a ganin sa. Sai ka ji shiru, da kuma ya ta ƙarya, ya ta faɗi, an yi ta wani girman kai ba. Ka akin liwalidi, ka mai saba wa iyaye, muzin kala'iki, da mai cutar halittun Allah, wa gudu min khamr, da wanda ya dawo kan shan giya, wa zina ko zina, wa namimanci ko annamimanci, wa sabin li'alin Mustafa muhalli shahid, da mai zagin dangin manzon Allah, aw sahabi, da mai zagin sahabban manzon Allah. Kaga an ce ga aikin ka ya lalace. Wannan tarbiyyar da riƙa ta kar ka zagi sahabban manzon Allah, aikin ka zai rushe gaba ɗaya. Ka zagi Anas, ko an zaga ka ji daɗi, ko an zaga ka yi takabiri, shi ke nan kai ma sai ka sake sabon aiki, aiki ya wuce. Awul auliya, ko zagin wani mutlakan, mutum ya riƙa yin haka nuna taubati. Fi hadin abiyat, a wannan baitocin gashi nan. No sai ka duba Yaqutatul Farida, shafi na 12 zuwa na 13. Na uku ya zo kita cikin wani littafi, Tahzirul Muslimin al-Azkiya min ad-da'ani ala a'immatid din min al-ulama wal awliya, na Sayyid al-Hasan bin Sayyid al-Yadali at-Tijani, daga malaman Mauritania, ya faɗa ce, ya ce yana raddi akan wanda yake zagin sahabbai, ya ce wa qad sabba shaykhaini Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma ar-Rafida. Rafida sun zagi sayyidina Abubakar da Umar, wal gulati, da masu zurfafawa daga cikin Shi'a, karramat ummana Aisha, sun zagi, sun jefi ɗan mahaifiyar mu Aisha bil ifki, da zina, a'udhu billahi. Ba da an barra'a Allah fi zikirin da ke bayan Allah ya fitar da ita alqur'ani, amma ba su daina ba. Wa qad bayyana Sayyid al-Hasan bara'atu min